Akwai wani ya taɓa kai ƙara na a kotu cewa yana bi na haƙi na kuɗin hayan shago a kasuwar Falluja. Aka kawo min sammaci har gida. Muka je kotu, zan yanke wasu kissoshin, muhallu shahidin zan kawo. Da muka je muka zauna a kotu, alƙali ya ce wane ya kawo ƙaranka yana bin ka kuɗin hayan shago. Sai na ce eh lalle haka ne, amma mun yi da shi akan zan gyara shago a maimakon kuɗin haya, don lokacin an yi gobara ne a kasuwan. Sai ya ce sam ba a yi haka ba. To kawai sai alƙalin sai ya ce to ya je nemo shaida, shi wanda ya kawo ƙara ya je nemo shaidan ba a yi hakan ba. To ta yaya zai samu shaidan abin da ba a yi ba? Kaga a nan da shi ya kawo ƙara ya ce yana bi na kuɗin haya, ni kuma na ce eh lalle yana bi na, amma mun yi da shi zan gyara masa shagonsa a maimakon kuɗin, kuma na gyara shagon. Kaga yanzu ni ne na yi da'awa, to ni ne ya kamata a ce in je in kawo shaidun an yi wannan sharaɗin kuma na yi wannan gyaran, don shi ne za a iya samun shaida. To shi da ya ce ba a yin ba, ba a yi wannan sharaɗin ba, sai aka ce je kawo shaidan cewa ba a yi wannan yarjejeniyan ba. To ina zai je sami wata abin da ba a yi shi ba kuma ka kawo shaidan cewa ba a yi ba? Shi kenan sai tafi haka kuma ya je kawo shaida, sai je ɗauko shaida na wanda da shi suka yi wannan sharaɗin, ni ina Saudiya ma lokacin ina aikin haji. Sai ya ɗauko shi ya kawo shi kotu, wai ya masa shaida ba a yi wannan abun ba. Shi kenan sai ya zo kotu, yana zuwa aka ce to kai mai ba da shaida za ka rantse da Qur'ani ko za ka ɗauki alkawari tsakaninka da Allah za ka faɗi gaskiya? Ya ce na zan ɗauki alkawari tsakanina da Allah zan faɗi gaskiya. Sai aka ce to kai bayani ya aka yi, sai bayanin yadda ne ya ce an yi sharaɗi da shi ne za a gyara shago a maimakon kuɗin haya, ba za a biya kuɗin hayan wannan shekaran ba, za a gyara shago. Yadda na faɗan haka aka faɗa, kuma da wakili na ne fa ya je ya ɗauko zai masa shaidan abin da yake so, saboda ba yadda za a iya samu shaida. Shikenan sai aka zo sai alƙali ya ce to kai kana da abin da zaka ce? Ni kenan, ni da aka kawo ƙara. Sai na ce ba abin da zan faɗa ni. Kana da wani suka dangane da abin da shaidan wane ya faɗa? Na ce ba ni da suka, wannan shaidan da ya faɗan ta yi daidai ne, abin da ya faɗa ba ni da ja. Sai aka dawo kansa wanda ya kawo ƙara, ya kai kuma me zaka ce akan me wanda ya maka shaida? Sai ce ina da ja a wuri biyu. Sai alƙali ya ce kar ka mai da ni ban san abin da nake bana, ya zaka kawo shaida kuma ka ce kana da ja da shi? Shekara 30 ina wannan aikin baka yi saka ɓata min aiki na ba. Shikenan aka shari'ar ta ƙare. Ko kaga duk wannan rashin me da alƙali yana da ilimin alƙalanci, ni ne zai ce in kawo shaida cewa an yi hakan kuma sai in je in kawo. Shikenan sai shari'a ta zama shirme kawai, shikenan na yi watsi da ita ta balbalce aka. To kaga wannan shi yasa sai dumi sai ya ce idan ka san waye mudda'i waye mudda alaihi, to a nan ne zaka san wato ainihin yanda shari'a take.